لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin ci gaban shirinmu na hajji da umara, inda muke tattaunawa da Dr. Muhammad Sani Ashir, wato babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawa da ke cikin birnin Kano, tarayyar Najeriya. Wadda idan mai kallo bai manta ba, a shirinmu na farko mun yi tarihin Makka gwargwadon hali. To tun da dai hadafin ba shine jin asalin tarihin Makka ko ina ya Makka take ko mecece Makka ba, a'a, hadafin shirin shine domin mai kallo, musamman wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji ko kuma ya ma taɓa zuwa ko kuma ma duk shekara yana zuwa, domin ya ji abubuwa muhimmai na wajibinsa, wato abubuwan da suka aka yi abin nan na aikin hajji ɗin da kuma umara, domin a gudu tare a tsira tare. Wadda yau ma dai cikin yardar Allah muna tare da shi babban malam, wadda kuma kamar yadda na faɗi a farko cewar tunda ba tarihin ne buƙatar mu ba, a'a, hadafin shirin shine dai domin a gudu tare a tsira tare, ma'ana a ji yadda aikin hajjin yake da kuma umara a musulunce. A karmakalla, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aka karmakalla, kamar yadda aka ji na bayyana a baya, shiri mun faro an mana tarihin Makka, amma yanzu tunda kamar yadda na faɗi din ba shine hadafin shirin ba jin tarihi cikakke, a ɗan takaitacce ne. Mu je mana miƙati, musamman menene ma miƙati, sannan menene abubuwan da ake a miƙati, sannan kuma mu tun da 'yan Najeriya ne, wataƙila ba sai mun ji sauran miƙatan ba, wato wasu guraren ɗaukan harama na sauran ƙasashe, mu ta'allaka iya namu, musamman 'yan Najeriya. Ina ne miƙatinmu?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, yau bayanin mu zai abin nan akan mawaƙit. In aka ce mawaƙit, jam'i ne na miƙati. Saboda ita Makka, kamar yadda muka faɗa a zamanmu da ya gabata, cewa wani wuri ne killatacce sananne, yana da inda ake cewa haram. Balma wani ɗan tsokaci da zan yi shine, ya inganta a cikin hadisi cewa Jibril alaihi salamu da kansa ya zo ya ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salamu ya kai shi duk inda haram yake, farkon gurin, ya ce ya kafa alama.
Na'am.
Kuma dukkanin kewayen Makka sai da Annabi Ibrahim ya kafa alama.
Na'am.
Alamomin nan sun lalace saboda tsawon lokaci, saboda duwatsu ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa da kansa sallallahu alaihi wasallam ya bi wa'annan wurare ya kakkafa alamomi.
Shi ma.
Kusan alama da aka sa ta harami a Makka ta kai 90 da wani abu. Allahumma sai dai yanzu ba su wuce kamar abin nan 20 da ‘yan kaɗan ba. Saboda zamani ya zo kuma an sa abubuwa ƙarfafa waɗanda za su daɗe su yi shekaru, gini ake yi, gamsasshen gini.
Na'am.
Amma ana yin ginin ne nan dai inda Annabi Ibrahim ɗin ya sa, inda manzan Allah Haslama ya sa. To shi Makka haka wannan garin Allah yi shi, wuri ne da yake tsakiyar duniya.
To.
Yana da daɗin saiti akan ko'ina, ita ce tsakiyar duniya.
To.
Duk ta inda ka zo, da Allah zai ba wa mutum dama ya tashi ya yi sama, in ya zo saitinsa sai ya ga duniya kawai iya tsakiya.
Allah mai iko.
Masana sun bi sun yi zane daga gabashi, daga kudanci, daga kaza, duk ta inda suka yi da ƙasashen da suke yankin, sai ga cewa Ka'aba ita ce tsakiyar duniya, ita ce cibiyar duniya. Don wasu ma suna ganin kalmar sunan Makka tana nufin wato inda ta tare, ma'ana cibiya, inda ta tare duniya, cibiyar duniyar kenan gaba ɗaya.
Kamar yanzu malam, ban katse ka ba, a Najeriya akwai Aso Rock. Ai an tabbatar shine tsakiyar Najeriya. Lokacin na je na hau, sai na yi ta mamaki, na ce yanzu nan wato shine tsakiyar Najeriya.
Wato kudu da arewa, gabas da yamma.
An yi tutar Najeriya a saitin tsakiyar, a sannan a tsakiyar tutar ma an saka wani ƙarfe, shine yake nuna wannan karfen shine in ta kudu ne, in ta gabas, in ta yamma, nan ne dai tsakiyar Najeriya idan aka auna shi da ma'auninsu na masu awo.
shine Masha Allah.
Haka ita ma Makka To Allahu akbar.
To haka Allah ya yi wa Ka'aba. Haka Allah ya yi wa Ka'aba. Ita Ka'aba.
Na'am.
Inda Ka'aba take nan ne tsakiyar duniya.
Allahu akbar.
Duk wani mai bincike da na zamani da na da, malamai fa rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa, ba wai abu ne haka kamar irin na tatsuniya ko na harsashe na ƙauna cewa saboda muna ƙaunar Ka'aba ba. Muna ƙaunar Ka'aba wannan fi'lan, amma bincike na ilimi kuma ya tabbatar da wannan. Wannan ya sa duk wanda zai zo garin Makka, Makka a saita take. Amma abin sha'awa, ita gari ne da ba a shigarsa salin alin. In an shige shi, ana shigarsa da abu uku. Na farko, in ka shiga, ka shiga cikin aminci. Kai a karin kanka amintacce ne, ba mai cutar da kai. Na biyu, kai in za ka shiga, za ka shiga da sharaɗi a wurin Allah cewa wato amintacce za ka shiga garin Makka. Ma'ana ni da zan shiga ba zan cutar da kowa ba. Domin Mujahid bin Jabr yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya koyar shine daidai da tura wani ba a so kai a Makka. Ai mukan yi ko?
Muna yi.
Daidai da shiga turmutsutsu, kamar misali mun tafi irin ran juma'an nan, alhazai, irin juma'ar da ake yi ta farko bayan haji. Ka san duk alhazai suna Makka.
Suna Makka.
Zaka ga za a tunkuɗa zuwa. Sai ka ga daga can, misali wanda izo daga Shari'a 60, in ya zo Masjid Bilal ma, a Biladin ma yana ganin ya matso jikin Ka'aba. Wanda yake daga wajen Kudai, in ya ma ƙaraso abin nan, gadar da take Masfala, ya ɗan abin nan.
Masfala,
To misali za ga irin wannan, to shi kansa irin wannan turereniyar da matsi bai kamata a yi shi ba. Saboda me? Saboda tsabar amincin garin.
Aminci.
Abin da yake nuna amincin, lokacin da zaka shigo, ka shigo shi ba ma riga a jikinka.
Allah.
Wanda ba riga ba wando, da Allah akwai alamar faɗa a tare da shi?
Babu alamar faɗa.
Ai shi faɗa in zaka yi dole ka yi ɗamara, ko ba ka bane?
Sai an yi ɗamara, an riƙo makami da sauransu.
To yanzu to yanzu to yanzu mutum ya abin daga hi sai dan gyauto, ko ya aka jahi tsaraicinsa ma fitowa Allah Ba zai yawa, zai yi kaffa kaffa.
Tsiraici zai fito, ba zai ganganci ba. Kaffa kaffa, gaskiya.
Kaga ba sanda a hannu, ba wuka a hannu, ba ma wuka ba, kamar yadda aka faɗa, sutura ma babu, ballantana a ce ka ɓoye a wani waje.
Lalle.
So ana shiga cikin garin ne aminci. Duk duniya ba garin da ake yi wannan sai shi ne kaɗai za ka shiga. Shi yasa ma malamai kaman Shaukani a Nailul Autar ya kawo matsalar cewa shin za a iya shiga garin Makka ba tare da ihrami ba? Misali kamar kai direba ne, ko kamar kai ma'aikaci ne haka, kana aikin diflomasi, kana daga Jidda ko kana daga Madina ko ka taho daga Riyadh, za ka shiga Makka. Shin halali ne ka shiga Makka ba ihrami ko ba halali ba ne?
Allahu.
Wannan matsala ce ta malamai, ba ni ba ita zan tattauna ba. Amma wai dan kasancewa shi shiga garin Makka ba irin shiga garin Kano ko Abuja ba ne.
Za ka shiga yadda kake so.
Ba za ka shiga yadda kake so ba, yadda Allah yake so za ka shiga. Shi Allah ya sa ka'ida shiga garin.
Amma malam, a wannan gaba da Allah ba duk da dai ka ce ba shine maudu'i ba, amma kenan ana nufin ita Makka idan mutum zai shiga, ko ma wane ne shi, dole idan ya zo wannan miƙati da muke so mu yi magana a kai, sai ya tsaya ya yi wankan nan, ya sa hirami?
Ba matsala, wallahi, ci gaba. Good. Ai daga cikin dalilan da ya sa kaga ba a san kafiri ya shiga garin Makka.
Tunda shi ba zai yi wannan ba.
Ta shi ba zai yi wannan ba, baya cikin itikadinsa.
Bai ma san ana yi ba. Baya
Shi yasa zaka ga da ka doshi garin Makka, sai ga a tariqil ghairil muslimin, ga hanyar waɗanda ba musulmi ba. Wato kenan su ba za su bi nan ba, sai dai su bi nan su zagaye idan za su je wuri kaza.
Ina fata ka fahimta.
Fahimta.
Ma'ana daga wannan abin ya taso. Duk da a yanzu waɗanda ba musulmi ba kan shiga don wata buƙata, ko da sanin gwamnati ko su a matsayin ha'inci, da sanin gwamnati watakila saboda watakila wata maslaha da za su aiwatarwa da musulmi ta wani aiki na alkhairi ga addini.
Inna lillahi. Ta wani aiki
To wannan ya nuna maka abin da nake so kowane musulmi ya fahimce ni shine shiga garin Makka ba shiga kowane irin gari ba ne. Shiga ce da irin yanda Allah yake so za a shiga. Guri ne na aminci.
Allah.
Man dakhalahu kana amina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita Makka Allah ya haramta ta, ba a tsinta tsuntuwa, ba a cire tsirrai, wala yunfaru saiduha, hatta farauta ba za ka iya korarta ba. Wasu daga cikin malamai suka ce da za ka zo ka tadda barewa a bishiya, ba za ka tashe ta ka zauna ba. Barewa tana cikin amincin da ɗan adam a yau baya ciki. Ba za ka iya tasarta, sai dai ka nemi bishiyar kai ma da ba ta ba ka shiga inuwar, amma ba za ka kore ta daga nan inda take.
Sai dai ku zauna tare.
Sai dai ku zauna tare Idan ta yadda ta amintu zama da kai.
Idan ba za ta gudu ba.
Kuma an san bisa al'ada wa'annan dabbobin ba su da saban su amintu su zauna da mutane.
Gaskiya.
To sai kenan sai mu dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qatali ahli almadinati Zulhulaifa. Manzo Allah sallallahu ya sa mutanen Madina wani waje da ake ce masa da suna Zulhulaifa. Shi ne gurin da ya fi ko ina nisa daga Makka. Saboda kilo 410 kafin ka shiga cikin garin Makka, kafin ka je Ka'aba sai ka shafe kilo 410, kamar daga Kano za ka nufi Abuja.
Gaskiya ne haka. Kusan Abuja.
Kusan Abuja ne. Da haka wato akwai nisa. Sannan wali ahli Sham aljuhfa. Mutanen Sham kuma su ne mu muna cikin mutanen yankin Sham saboda a bayansu muke. Mu kuma an yanke mana Juhfa. Juhfa ita kuma kilo 187 ne Zuwa Ka'aba.
zuwa shiga Makka.
Su kilo yanzu tun magana da zamu yi mun daina cewa Makka kuma, in dai a miƙati Ka'aba za mu rinka cewa.
ake Hange. Na'am.
Zuwa cikin garin Makka yana da kilo abin nan yana da kilo 187. Sannan wali ahli Najdin Qarnal Manazil. Qarnal Manazil wani wuri ne da shi kuma yana kan hanyar, wato yana kan hanyar Ta'if. Shi yana cikin makusantan wurare, shi ma zan faɗa how many kilo ɗin dan yanzu ban ɗan tuno ba. Wali ahli Yaman Yalamlam. Mutanen Yaman kuma akwai wani wuri da ake kira da suna Yalamlam. Shi kuma kusan kilo 100 ne daga Ka'aba, daga gurin zuwa Ka'aba. Sannan annabi ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min gairi ahlihinna. Wannan wurin na masu wa'annan wuraren ne. Sannan na wanda izo ta wurin ne wanda ba dan gurin ba. Misali mu Juhfa ne gurinmu.
Haka.
Amma yanzu da yawa daga cikinmu sai a sauke mu a Madina. To yanzu miƙatin mutanen Madina shine namu. Shine wali man ata alaihinna min gairi ahlihinna.
Mun shiga min gairi ahlihinna. Mun shiga
Ga wanda ya biyo ta gurin ba dan gurin bane ba. Saboda haka mu yanzu idan muka shiga nan mun je Madina to mun shiga. Da haka yanzu in za mu yi magana mai tsayi to za mu yi magana akan Zulhulaifa ne da kuma Juhfa.
Gaskiya ne.
Juhfa tamu, Yalamlam abin nan ita ma Zulhulaifa ita ma tamu.
Asali. Zulhulaifa. Haka.
To dukkanin wayannan za mu abin nan ɗinsa. Liman arada al-hajja wal umra.
Haka.
Wa man kana duna zalika fa min haythun sha'a. Wanda kuma bai kai nan ba. Misali yana wasu garurruka wayanda sai ka wuce abin nan Yalamlam, ko ka wuce Karnal Manazil, ko ka wuce Juhfa, ko ka wuce Zulhulaifa, sannan za ka je wannan garurrukan. Ai kaga daga Madina kafin ka je Makka akwai garurruka da yawa. To wanda ya tashi daga nan zai shiga garin Makka, haramarsa daga nan garinsu.
To shi wanda yake gaban miƙatinsa.
Wanda yake gaban miƙati, to nan garinsu shine. Kuma ko da kai ma a nan kake, misali kai injiniya ne, ka je kana aikin ruwa ko aikin famfo ko kana aikin gini ko wani abu a gurin, sai hajji ya tashe ka ko Umar tashe ka, yanzu nan ne gurin zaman ka, to daga nan ɗin nan za ka yi.
Shi yasa mutanen Jidda suke harama daga Jidda, saboda ƴan uwan mu ai suna zaune a Jidda.
Eh, haka.
Ba su da buƙatar sai sun koma baya inda miƙati yake su yi harama.
Ta Juhfa ɗin.
Ta Juhfa misali. Hatta ahli Makkata yuhrimuna min Makka. Hatta mutanen Makka, in ji manzon Allah sallama, za su yi harama ne daga Makka. Wato mutanen Makka a unguwar da kake, a bannan a Kiduwai kake, a'a kana Ɗandabawi, kana Shari'a 60, Shari'a Mansur, Jarwal, ina ne, nan inda gidanku yake, daga nan za ku yi harama. Shi yasa ma wanda ya tamattu'i ya zo ya yi umara ya gama, to in za ya yawmu tarwiya in ta yi ranar 8 ga wata, kaga ranar za a tafi Mina. To daga gidansu nan inda hotels ɗinsu yake, daga nan zai yi wanka ya sa harama, sai ce labbaika Allahumma hajjan labbaika. Ya yi harama kenan, sai ya doshi Mina. Wayannan wurare su ne na mutane. Kamar yadda na faɗa, Ƙarnal Manazili ban faɗi kilo nawa ba ce, kamar ita ce ta ko'ina kusa a cikinsu, saboda ita kilo 80 ce rak.
To.
Daga Ƙarnal Manazil zuwa Ka'aba kilo 80 ne rak.
Ita kuma ta suwaye kace?
Yawa, ita kuma mutanen Sham, abin nan, mutanen Najd.
Najd.
Mutanen da suka taso daga Riyadh da kaza, to nan gurin suke zuwa suke yin abin nan. In na tashi zan ɗan yi ɗan bayani gajere a kanta.
Haka.
Akwai kuma Zatu Irkin. Zatu Irkin shi kuma kamar kilo 90 ne daga Zatu Irkin zuwa abin nan, zuwa Ka'aba. Duk da ita Zatu Irkin ba ita ce asalin gurin ba, amma Sayyidina Umar ya gaya wa mutanen da suke biyowa ta gurin da suka yi masa tambaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wuri kaza shine a matsayin miƙatinmu, amma in mun tashi zuwa can za mu sha wahala don sai mun ƙara tafiya. Sai ci to ku saiti saitin gurin ku sa. Sai suka sa Zatu Irkin.
Allahu.
Shi yasa duk lokacin da miƙati kamar yadda namu ya shiga cikin ruwa, duk garin yanzu da yake yana daidai da shi, shine gurin da ya kamata a ce miƙati.
To haka.
In na zo zance akan Juhfa zan yi wannan. Yalamlam wato ita kuma kilo 100 ne kai da 30. Ɗazu na ce kilo 100, 130 ne daga Yalamlam zuwa Ka'aba. Sannan sai Juhfa kilo 187. Sannan sai kuma a Zulhulaifa kilo wato abin nan 410. Shine mafi nisa, mafi kusa kuma shine Karnul Manazil, shi ba shi da nisa. Wayannan miƙatoci, kowane miƙati yana da kima, iya da daraja, akwai wani abin tarihi da yake gurin. Abubuwan da zan ɗauka kawai na tarihe-tarihen, tanda program ɗin namu ya fi karkatuwa zuwa ga tarihi bayan asalin ibadar da aka sani.
Sosai ko, wannan haka yake.
Abin da ya sa zan fara ɗaukan Zulhulaifa. Me yasa? Saboda shine miƙatin manzon Allah sa Shine mafi girman miƙati, shine mafi nisan miƙati.
Sallama, gaskiya. Allahu
Kuma mu ma yanzu miƙatin mu ne.
Gaskiya ne.
Ko bana da kai hajji wataƙila ta nan kai haramar.
Sannan aka sauka, gaskiya ne.
To ni ma haka, wanzu mu ma da yawa, kusan duk 'yan Najeriya ma kaɗan ne waɗanda suka yi abin nan harama ba ta Zulhulaifa ba. Da haka akwai buƙatar mu san Zulhulaifa. Zulhulaifa a yanzu Laraba suna kiranta da suna Abiyari Ali.
Abiyari Ali.
Abiyari Ali. Abiyar jam'u bi'r. In aka ce bi'r, rijiya kenan. In aka ce abiyar, rijiyoyi. Yanzu balaraban ƙauye ma ba aka ce masa ina son Zulhulaifa ba. In ka ce masa Zulhulaifa, galibi ba sani ba, ya ce Abiyar Ali. To ya san ina zai kai ka dan taxi. Wani lokaci ƙwara ka ce masa miƙat da ka ce masa Zulhulaifa. Me yasa aka kira ta da suna Abiyar Ali? Ita Zulhulaifa tana kan Wadil Aqiq. Akwai wani kwari da manzon Allah Hassan ma ya masa kirari cewa wadi ne mai albarka. Wato kwari ne mai albarka, kaman ita ce wato tekun mutanen garin Madina. Idan ruwan damuna ya zo, ruwa yana tasowa daga nesa. In aka yi ruwan sama, aka yi ruwan sama, sai ruwa ya taso daga nesa, sai ya kwararo fa, sai ya biyo ta wannan kwarin. To Larabawan Makka a na Madina suna son gurin saboda a nan suke samu, sun yi unguwanni. Kamar Abu Huraira shine mai unguwar gurin daga baya, bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya.
Abu Huraira aka sa ya zama mai unguwar gari ne. Saboda daga baya, saboda da ruwa a gurin kuma gashi da ibada da sauransu, to sai ya zama gurin yana da abin nan. Annabi Hassan ya masa kirari cewa wadi ne mai albarka. Kuma ya zo ta jikin jami'ar Islamiyya, ta nan jikinta ya zo ya wuce. Ruwa yana taruwa sosai. Ko mu da muka zauna a Madina mun ga lokacin da idan an yi ruwan sama za ga inda yake gudu ta gurin ba ƙaramin ruwa ba ne. To ana kiransa da suna Abiyari Ali, saboda akwai Ali, wani mutum da aka yi shi cikin sarakunan Darfur na ƙasar Sudan. Ya taɓa zuwa aikin haji. Ana ganin kamar asalinsa irin mutumin Chadi ne. Shi ya sa ma zan yi tarihinsa.
Makusancinmu ne.
Makusancinmu ne. Mutumin kamar yankin Chadi ne, sun je Darfur. Kasan Darfur a ƙasar Sudan wani wuri ne na makaranta Alƙur'ani na baƙi, da mu 'yan Najeriya da 'yan Chadi mun fi kowa yawa a Darfur. Amma akwai waɗansu waɗanda ba mu ba da yawa a gurin, amma dai mu ne muka fi kaka gida. Dan akwai yankin da in ka je a Darfur zaka ji kawai Hausa ma ake yi. Kuma irin yadda tsangayoyinmu na Ƙur'ani suke haka suke.
Ga Fullata ga Kanuri duka.
Ga Fullata ga Kanuri. Ga Fullata ga Kanuri, ƙwarai da gaske. To sarkin da ya shugabancin nan sunansa Ali. Ya taɓa zuwa aikin hajji. Da ya je aikin hajji sai ya tadda gurin nan akwai ƙarancin ruwa. Sai ya tadda rijiyar da ake amfani da ita, tunda a lokacin babu famfo, rijiya ce. So rijiyar da ake amfani da ita ba ta da yawa, ko ma ƙwaya ɗaya ce. To sai ya zauna ya kashe kuɗin da ya je, inda saraki an san in za su tafi aikin hajji dama Allah ya ce ai wata zawwadu, ku yi guzuri, fa inna khaira zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah. To sai ya zama shi wannan alin ya tafi da guzuri mai yawa, amma kusan a nan gurin ya karar da shi. Sai ya nemo masu haƙa ƙwararru, da wanda ya zo da su, da waɗanda suke wurin, da waɗanda ma ya ɗauko hayar su ɗan wasu ƙasashe, waɗanda su ma wurarensu akwai duwatsu amma za su iya gina rijiya. Sai ya yi rijiyoyi da yawa saboda yawan alhazan da suke abin nan. Daga nan aka sai masu suna Abiyari Ali, ma'ana rijiyoyin Ali.
Na'am. Da kyau.
Wannan shine tarihin Abiyari Ali.
Allah saka masa.
Akwai tatsuniyoyi kuma, kamar misali cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi faɗa da aljanu a gurin.
Auto.
Ya yi faɗa da aljanu, ya gaji, ya sha ruwa, menene, akwai tatsuniyoyi, amma dai wannan shine kyakkyawan tarihin su kiran gurin da Abiyari Ali. Saboda watakila ikhlasin bawan Allah da yin wannan juhudin, saboda duk lokacin da kake so sunan kai wanzu a duniya, to yi ƙoƙari ka aiwatar wa duniya wani alkhairi ba na wasa ba. Duk mutumin da zai aiwatar da alkhairi a wannan bayan ƙasar, wallahi sai Allah ya wanzar da sunansa, ko ta yaya, ko ta yaya, ko ba wai a ban nan ba, ko a can. Yanzu ga su Shehu Usman Dan Fodiyo, wallahi har duniya ta yi ba za a daina ambaton Shehu Usman Dan Fodiyo a Najeriya ba, saboda wannan abin da yi. Kuma ba shi shi kadai ba, ga da yawa nan da 'yan siyasa da kaza, da haka ka yi ƙoƙarin ka yi abin kirki. Wannan kamar wani ɗan jan hankali ne. To ita Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Shi miƙati yana da wani hukunci daban da sauran wuraren ibada. Miƙati kana da damar kafin ka zo gurin ka sa ihrami. Kana da damar sai ka zo gurin ka sa ihrami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka a gidansa, ya sa ihraminsa a gidansa, amma bai yi harama ba sai da ya zo Zulhulaifa. Saboda haka misali yanzu ɗan Najeriya da zai hau jirgin sama, ya yi wankansa a gidansa a nan cikin garin Kano, ya je Aminu Kano International Airport ya hau jirgi da kayansa, ba harama ya yi ba, kamar ai kamar sutura ce mutum ya sa. Shikenan in ya je yana saman jirgi aka zo daidai Juhfa, ya ce a ce yanzu da ni na san haka ne dan na sha ji, in ga sai a ce an zo miƙati ko ga wanda yake so ya hajji ko umara. To daga nan kawai sai ka kama, dama akwai ihramin ka a jiki. Kuma duk mutane da suke sauka daga duniya daga Jidda, za ka ga galibin su da ihrami suke sauka.
Da sha gani.
Galibi da ihrami suke sauka. Banda ɗan Najeriya shi kaɗai ne kawai za ka ga ya sauka. Wala har 'yan Nijar sun dawo sun canza. Da 'yan Senegal su ma haka suke, amma sun dawo sun canza. Amma Najeriya saboda manufa a shirme ana ganin cewa wai kamar wannan, kasan mu matsalar nan ta izala da ɗariƙa tana tasiri a kowane irin abu. Tana hana kowa ya fahimci gaskiya. In aka ga kamar fatawa Wayannan ne suka fi karkata, to 'yan can ko ba daidai ba ce su ce kaza.
Lalle kuwa.
Sai wannan abin sai mutane suke ganin kamar ra'ayi ne na 'yan izala misali, to kuma 'yan ɗariƙa kenan ba za su yadda su yi ba.
Za su yadda.
Kuma wallahi abin zai baka mamaki. Lokacin da aka yi abin nan, aka yi hukumar alhazai ta Najeriya, lokacin Murtala ne ya fara kirkira. Amma da bai yi ba, mai gidansa a yaransa Obasanjo kenan, duk abin da mai gidansa ya kirkira sai da ya ƙoƙarin aiwatarwa, wani irin alkawari irin da soja, tare da cewa shi musulmi wannan shi ko ba musulmi ba, wannan aikin ma na musulunci ne, dole ka yi ba Obasanjo akan wannan.
To, da kyau.
Sai da ya aiwatar da wannan hukuma ita ya yi mata kowane irin gata duk duniya. A lokacin ba hukumar alhazai ta yi kusan ta Najeriya, ba ma ta kai ta Najeriya babu ita.
Duk duniya.
Wallahi mu muka fara yi.
Duk duniya.
I wallahi.
Allahu Allah.
Mu muka fara yi. Kuma Obasanjo ne ya fara yi. Allah ya shiryar da shi ya dawo da shi zuwa cikin musulunci kafin ya tsufa.
Amin. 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 Amin.
Kai, kafin ya mutu.
Lalle kam.
Dan tsufa kan ya gama tsufa. Wato da yayi sai aka ce to 'yan Najeriya ina za su rinka yin harama tunda yanzu Juhfa tana cikin ruwa. Wallahi wanda ya fara cikin wanda suka ba da fatawar cewa a rinka yin wanka a airport ta Kano, a hau jirgi da ihrami, Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Kaku ba dan izala bane.
Ko da wasa. Wanda ya ba da fatawar Jidda ta zama miƙati, Malam Abubakar Gumi ne. Saboda rashin ra'ayi kawai da karkatuwar mutane. Kaga ni a wurina ba ra'ayina bane, ba fahimta ta bace, Jidda ba miƙati bane.
Ba miƙati.
Tsakanin Jidda zuwa Makka kwata-kwata kilo 70 ne da wani abu. In yayi nisa ka ce 100. Inda miƙatin nan yake kilo 187 ne. Ya za a yi kilo 100, less than 100 fa, bai kai kilo 100 din ba ma, kilo 70 da wani abu misali, a ce kuma ya kai kilo 100 da a gabansa fa akwai sama da kilo 100 inda gurin yake. Ya za a ce nan gurin ya To amma idan muka zo, na faɗi wannan ne saboda hukuncin zuwa miƙati, shi yasa ni tsallako nan.
Ba zai zama saiti
Wato idan mutum ya je wannan gurin yayi, da a ce 'yan Najeriya tuntuni an ɗauki fatawar Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ji kansa, da watakila duk wannan rikita rikitar ma ba za ta zo wa mutane ba. Amma daga baya kuma sai aka akasa abin, sai aka ɗauka cewa wannan fatawar Gumi ce, wannan ce fatawar ma Nasir Kabara. Da sai aka karkata zuwa ga wannan, aka ce eh ba za a yi ba. Idan muka je harkar bita a shekarun baya, faɗan da muke yi har jira ake mu buɗe baki mu ce Jidda ba miƙati wace dan rigima ta tashi.
Allah.
Na taɓa faɗa wa wani, ya musa, ya musa kake, yana kusa da wancan gidan Kadiriya. Wallahi da ya je bincike sai ya riske abun haka ne.
Allah.
Tun daga wannan ranar shi dai na gama da shi. Bai sake yin Bai sake yin magana ba.
Ya fahimci gaskiyar.
Kawai yana ganin ashe mun ɗori ne akan abin da to watakila a ilimance nan gaba, saboda yanzu yaran yanzu ba irin na da bane, wannan zafin ra'ayin ba zai damu mutanen yanzu ba. Duk da za a samu, ba za a rasa haka din ba, amma wasu in suka fahimta a ilimance cewa hakan ya kamata a yi, to za ka ga ana ɗabbakawa. Na taɓa yi
An dawo ana yi a airport. Daga
Kwarai da gaske an taɓa yi, na taɓa yi ai daga nan unguwar a nan gida na zan tafi umara. Na san cewa Makka zan wuce ba Madina zan ba, tunda abin nan shallu ɗina ya nuna haka. Sai Jidda zan sauka.
Jidda ne za ka sauka.
Daga nan gida na ja trolley ɗina ma na zo bakin titi dan mutane su gani da ihrami.
Allahu akbar.
Amma na sha zagi.
Allah.
Amma ni manufa ta ba wai dan a zage ni ba, wallahi summa tallahi nayi ne dan mutane su san ana yi. So daga nan mutane za su yi ta bincike.
A dace da sunnar
Wani abin in baka yi shi ba, mutane ba za su bincika su sanya hakikanin sa.
Ba za su yi ba, Gaskiya ne wannan.
Da an ga wanda ya yi sai a ce kafiri ne, saboda mu al'ummar mu ba ta da wani hukunci in ba a ce maka kafiri.
Lalle kuwa.
Wannan jahilci ne. Kowane ɓangare ne kuma yake yi.
Haka ne.
Ko daga cikin yan izala ne ko daga cikin yan ɗariƙa ne, duk wanda saurinsa kawai ya kafarta mutum jahilci yake yi. Ba haka shari'a take ba. Shari'a tana bin dalili da hujja kafin a azartar da hukunci.
Kafirta.
Na shiga na mota ta tattaho, direban ya zo, na hau na tafi.
Da kyau.
Na je airport ma mutane mutum ya fi 10 wanda zai hau jirgi saboda gani na da wannan wanda su ma suka sa ihram.
Allahu akbar. Kaga an samu ci gaba.
Kuma na yi magana a cikin jirgi cewa idan an zo a sanar da mu, kuma ana zo aka ce an zo miƙati, muka yi mutane da yawa da aka sauka a Jidda sai suka zama embarrass. Wani yana cewa wallahi ni ko awa ɗaya ne sai na je Madina, wani ko a hankalinsa a tashi, wani yana cewa kai ba fa a harama daga nan. To almuhim, wato wani lokaci a hankali a hankali, duk da har yanzu malamai ne masu ba da wannan fatar, amma Allah ba su da wani dalilai. Na taɓa karanta wani ɗan littafi na wani bawan Allah da yi shi ɗan Najeriya ne.
Amma mazaunin Makka ya yi shi, shi kowa mai ilimi ba ne ba. Kawai wato irin zafin wannan ra'ayin ne ya sa ya rubuta, ya faɗi abubuwan da ba gaskiya ba ne ba da yawa a ciki, ya ja hankalin mutane.
Subhanallah.
Amma ga mutanen da suka yi rubutu 'yan can ne, mazauna can. Ka san ilimi, wanda ya gani bayan ya karanta ya ɗara wanda kawai karantawa ya duk yadda ka kai kwarewa da fahimta a karatu, to ba kai wanda shi ya karanta sannan kuma ya gani ba.
Karanta, wannan haka gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne wannan.
Wallahi yanzu ina karanta wani littafi kafin in zo, da na ga wa'yansu abubuwa, na daɗe ina binciken irin wa'yan abubuwan, amma sai in ji ni ma ban san su ba kwata-kwata.
Allah.
Yanzu binciken ya nuna mu akan wayannan mawaƙi fa. To da haka idan ka ga dama za ka iya yin harama kafin ka je miƙa, za ka iya sa ihrami ba harama ba kafin ka je miƙati. In ka je miƙati kuma sai ka yi harama sai ka wuce. Saboda me? Haka fiyayyen halittar Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, wato ya kamata mu fahimci wannan da kyau, kada mu ɗauki ra'ayi ko zafin kai. Ba ni fahimta ta, manufa ta kawai shine mutane su fahimci gaskiya kawai, su ɗabbaka gaskiya. Saboda ba za mu je lahira Allah ya tambaye mu malam wane ko ya tambaye mu shehi wane ba. In mun je lahira Allah zai tambaye mu wato abin nan Allah din kansa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutum ya bi gaskiya, saboda kada ya je ya ce malam wane ne, kuma a gurin Allah wannan abun ba zai zama karɓaɓɓe ba. Wannan shine ake kira Zulhulaifa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.